Akwai wani mai mulki, shi mai mulki yana da abokan hira wanda ka'ida kenan za zo na yi ta masa, a yi ta labari, a yi ta bashi labari, a ɗebe markewa. To zamanin da masu mulki suna da wannan, ana kira almusamir, shine abokin hira na mai mulki. To wannan abokin hiran an zo ana ta hira da mai mulki, sai wannan abokin hiran ya yi wani atishawa mai ƙarfi. Wannan atishawan da ya kuwa sai da sarkin ya firgita saboda tsaban ƙarfin atishawa. To dama can kuma atishawan gaba ɗaya ma ba sa so, sun camfe shi. Sai mai mulki ya fusata. Dama can an camfi atishawa, yanzu gashi wannan ya atishawan da har ma ya razana sarki. Sai shi wannan abokin hiran ya ce cewa wallahi, ce na rantse da Allah mai girma, ka yi haƙuri, ba da gangan ba ne, ba da gangan ne ba, zuwa min yayi. To mutanen jahiliya ba ruwansu da maganan cewa atishawa ɗabi'a ce. A'a, atishawa ba ɗabi'a ba ce. Walakin haza utasi, ya ce ka yi haƙuri, kar ka ɗauka na yi da gangan ne, wannan shine atishawa na, kuma duk yanda ka ji na yi da ƙarfin nan, to haka atishawa na yake. Tun duk wanda ya sani ya sani. Yana ta ƙoƙarin ya kare kansa. Sai sarkin ya ce to, tun da ka yi gaggawan kawo uzuri, nan ɗan saurare ka, amma abin da ke so ka gane, wallahi sauƙin da ka samu kenan yanzu zan rage maka, ba zan kashe ka ba a yanzu, amma jinkirin zuwa lokacin da za ka kawo min wanda zai ba da shaidar haka atishawanka yake. Ka yi atishawa sai hankalin mutum ya tashi. Wakala sai ce to zan yi ƙoƙari in kawo maka shaida. Wannan abokin hiran ya gaya ma dogari, ya ce to taimaka ka da ni daga fada saboda in yi ƙoƙari in samu wanda zai bani shaida. Ya tafi ya dinga nema, fa ukhrija wa qad wakkala bihi al-awana. Kuma lokacin ma da ya fita daga fadan, ka duba sharrin wannan sarkin, mutumin da yake zuwa yana maka hira kullum dan yayi kuskure sau da ya kamata a yafe marko. Ina, ai saboda camfin atishawa da suka yi, bai bar ma fadan ba sai da sarkin haɗa shi da wasu dogare, ya ce duk inda ya shiga ku bi shi, don kar ya ɓace, don ya tozarta ne, ya ci mutunci na. Ya za a yi karaza na sarki? Wannan fa shine laifinsa. To ina nan yana yawo sai ya samu wani. Shi wannan da ya samu sai mar bayani, ya ce to kaji kaji ga abin da ke faruwa, kuma gaskiya yanzu dai rayuwata ta zo ƙarshe, saboda in ban samu shaida ba sarkin nan zai kashe ni. Babu ko shi, ai kaga dogare ga sunan ya tafiya muke da su. Mutum ya ce haka ne? Ya ce to mu je fada, ni zan ba da shaida. Wannan fa duk labarin Ibn al-Qayyim ne. Saboda haka suka yunkura aka dawo fada, kuma aka tarar da mai mulki. Saboda haka sai ya ce mar to dama na ce ka kawo min shaida wanda zai ba da shaidar haka atishawan ka yake. Sai ce to gashi na samu. To ya ce kai ne zaka ba da shaida? Ya ce na'am, na ba da shaida, wato na tabbata na taɓa gani wata rana da wannan mutumin ya yi atishawa, da ya gwabza atishawan nan sai da turmin haƙorinsa ya ɓalle ya fito. Sai sarkin ya ce kai, tsaya tsaya tsaya, ka sake wannan magana in ji, don wannan gabar ban fahimce ta da kyau ba. Shine sai ya sake faɗa, ya ce masa babu shakka ni na gani ranar da mutumin nan ya yi atishawa sai da turmin haƙorinsa ya ɓallo, ba ma haƙorin gaba ba, turmi na baya sai da ya ɓalle ya fito waje don tsaban ƙarfin atishawa. To shi da sarkin ya fashe da dariya ya ce to wannan kam da alamar dai haka halinsa yake, ni na ma yi sa'a da bai kashe ni ba. Wato sarkin ya yi arziki da bai kashe shi ba. To kaga wannan mutumin ya kare shi. Abin da ya sa Ibnul Qayyim ya kawo wannan labari don ya nuna mana yanda Larabawa suke da tsananin camfi. Camfinsu yana da tsanani fiye da duk wata al'umma da ka sani. Kuma a camfin ma babu abin da suka camfa kamar atishawa, kamar atishawa.